Salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu. Ni ce ta kuma soyayya kuna na Khadija, and don't forget to like, subscribe so that whenever ina posting, yawancin ku kuna kira na kuna tambaya na yaushe za a posting, yaushe za a posting. When you click the subscribe button, akwai wani gling gling clink, you click on it. Whenever an sa video dina, kawai zaka ga na fito, sai ka ji daɗin kallo. Okay, so yau ina son yi magana akan abin da kowa ya san yana faruwa. But first of all, kamun kai nan, ina son ɗan kira dalilu kaɗan da I think yana sa abin da yake sa haka. Kun lura cewa yanzu iyaye, yara su suke kula da iyayensu financially? I don't know ko kun gane question ina. Kun gane cewa yanzu yara ne ke kula da iyayensu financially? Me yake kawo haka? Yarinya ta girma a gidan iyayenta. Her mother is not happy. Babanta is not doing well. Kila baban yana da mata ɗaya, biyu, uku, huɗu. And she's not happy yanayin da take ganin mamanta. Kila a ce kishiyanta ɗan fita kuɗi. Kullum ana cin taliya a can. Nan kuma gidan mamanta ana cin miyan kuka. Sai a ce ni ya mace ce. Kila zan iya fita, ni zan iya fita in je in ci abin da nake so. Amma what about my mother? Ai zan so in taimaka mata. So now where we get to the point where I want to ask, me yasa muna barin yaran mu suna kula da mu a lokacin da bai kamata ba? Sai yarinya ta je ta fita, baki san inda ta je ba, baki san me ta yi ba, ta dawo da maƙudan kuɗi, ki karɓa ki kashe, a kawo nan, a kawo nan, a kawo nan. Kin san kuwa cewa yarinyar ki tana waje tana sayar da jikinta ne? Yawancin ku kun san cewa haka ne, amma kunya ba zai bar ku ku fito ku faɗa haka ba. Amma deep down kun san yarinyar ku ba aiki take ba. That brings us to yara yanzu suna haukacewa, yara yanzu ana kashe su a banza. For instance, wannan yarinya ne, wannan uwa ce. Uwa ba ta da kuɗi, yarinya she is desperate, ba wanda yake so ya ga uwar shi a cikin wahala. And so she want to go to no what extent saboda me ta ga ta dan kula da mamanta ko yaya. And she met this man. He said, "Zan miki komai da komai, zan miki kaza da kaza. Are you gonna be my girlfriend?" Ya je ya miki komai, ya kawo miki kuɗi and everything. A kawo, a tuko yariyanki a mota, a zo gaban gida, ki fito kina hayi ni ni ni. Sorry, na son yi abin nan da gaske amma ban iya shi ba. Da na yi guda, amma duk wanda yake kallo an kai nan dalla kuɗi mun guda. Kuna ji? Yarinya ta zo a mota, an sauke ta, ga kayayyakin alatu, ga ubanta nan a zaune, ga uwarta nan a zaune, kuma sun san ba aiki take ba. Sai su fito suna murna and they are taking these things. A gama zuba kayan fa, ita ba za ta sauka ba ma. An gama zuba kaya, "Oh mama, bari in je." Ki je ina? Do you not know that your girl tana sai da jikinta ne tana kula da ku? Do you not know cewa she's putting her life in risk? Ba ya macen da za ta so ta ga mamanta tana wahala. Shi yasa zaka gane ce idan baka haifi mace ba da sauranka, saboda mace ne za ta iya zuwa kowane extent saboda ta kula da iyayenta. Maganan nan na san da zan yi sai bata mai yawancin kurai, amma menene, it's just the truth. Ya kai ga lokacin da yanzu Yahoo ya zama Yahoo plus. Yarinyar kina nan ana kashe mata kuɗi, ana mata menene, ana mata menene, ana mata menene, rana ɗaya. Ai ita ma da wata aka yi sacrifice ta ci kuɗin. Kuɗi ya kare. Da wa za a yi sacrifice ɗin? Da yakki za a yi ta biya kuɗin da ta ci. Ai bashi ne, ba za ku gane ba. Bashi ne abin. Ke kuma kina murna. Idan yau yarinyar ki za ta kawo kuɗi gida, kin san ba aiki take yi ba, ki karɓa ki ji daɗi, ta fita ta ga yadda ta ga dama and everything. Kina tunanin kin isa ki magana? Shi yasa yanzu yara sai ka ga yarinya na yama mamanta magana a yanda ta ga dama. Me yasa? What gave her the effrontery? Saboda me? Tana kawo kuɗi gida, ta baka, ta ba mamanka.